Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da shugabannin da suke cikin waɗannan gidaje masu albarka. To insha Allahu shi wannan sirri da muka kawo muku shi sirri ne na firraƙu mujarrabin insha Allahu. Amma da farko a ji tsoron Allah. Kada a raba masoyan da suke soyayya don Allah. Kada a raba malamin da yake tarayya da malami don Allah. Kada a raba auren da ake zaune tsakani da Allah kuma ba a saɓa ma wannan ba. Abin da ya sa Allah ya kawo mu lokacin da zaka ga namiji yana bin namiji ko mace tana bin mace, ko kuma a samu wani saurayi wanda yake son wata ƙanwa naku ko wata 'yar uwa naka wadda an tabbatar ba aurenta zai yi ba kuma an san zaman su babu alkhairi. To shi irin waɗannan ayyuka ana yi ne don farraƙa irin wannan, ko ya zama wani mutum ya addabi matarka. To insha Allahu saboda irin waɗannan ake wa'innan sirrikan. Wanda yake so ya raba tsakanin wata da wani mutum ko kuma wasu mutane ko ma dai wane ne, matuƙar tarayyarsu babu alheri a cikinta. To insha Allahu ana rubuta wannan takarda ko kuma wannan ayar kamar dai yadda ka gani a rubuce, kamar yadda muka sa sirrin nan na Allahumma antal wasi farfariƙati farƙa. To a jikin wannan hoto kai ma ɗin dai haka za ka yi. Ana rubuta sunansa a cikin gurin da aka buɗe tare da sunanta a ɗayan na sama ɗayan a ƙasa. Za ka samu kaza mai kwanci wadda ake ce mawa rabo. To za ka fasa shi ko kuwa a'a za ka shafa shi a tsakiyar tsakanin aya da ayar. In aka sa shi a tsakiyar tsakanin ayar da ayar, ba fa ƙwan ba, ƙwan in aka samu na kazar kawai za a shafa shi a tsakiyar tsakanin ayar da ayar ne. Ba za a fasa a haɗa a sunan Allah da wani abu da yake najasa ba. A'a, ƙwan za ka raba ka yanka haka ka ce Allah na raba tsakanin wance da wane. In ba wannan ba za a samu baƙin algarib sai a zana tsakanin. In ba a samu wannan ba za a samu baƙar maka, za a zana tsakanin. To insha Allahu bayan an gama wannan za a naɗe ta, za a sa ta a cikin gidan tururuwa. Insha Allahu ka saurari ikon Allah, inda safe ka yi ka saurari zuwa dare, inda dare yayi ka saurari zuwa rana. Insha Allahu za ka ga yadda za su kasance a junansu, kowanne zai kama gaba da kowanne. Insha Allahu zai zama ba za su ƙara jituwa ko su ƙara zama wani inuwa guda ɗaya ba, zai zamo babu so, babu ƙauna, babu wannan a tsakaninsu. Insha Allahu za su rabu rabuwa ta baran-baran, kuma in sun rabu insha Allahu har abada ba za su koma su ci gaba da mu'amala ba. Idan neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rawanai Zaria, mai dubin asararu. Ko a kira a 08034312138.